Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Huznul Hayat kashi na 11. Shiru tai tana ƙara goge hawaye, shi kuma ya ce, "Amma me yasa baki faɗa mahaifinki ba? Ai na taɓa gwada hakan sau ɗaya. Daddy ran shi ya ɓaci, dan a lokacin ma cewa yayi ta fita ta tafi gida, har sai da ‘'yan uwanta suka zo suna ta bashi haƙuri, sannan ya ce ta dawo. Sannan ya gindaya mata sharuɗɗa idan ta sake azabtar da ni to a bakin aurenta. Ai kuwa bayan ya yi tafiya a ranar ko kwana ɗaya bai yi ba da tafiya, ta ja ni bathroom, ta cika baf da ruwa, sannan ta tura kaina ciki ta yi min ƙamshin mutuwa. Sai ta tura ta ga na gigice sosai sannan ta ɗago ni, a haka sai ta yi min har sau uku, sannan ta ja ni bedroom da wayar caja ta min duka har sai da na fara fidda jini baki da hanci na suma. Ina tashi kuwa na tarar da kaina a store inda ake ajiye kayan abincin gidan. Ta ɗaura buhun fulawa a kan ƙafata lokacin ina primary 3, ni yarinya ce ban fi shekara 8 a lokacin. Ba ni da ƙarfin ɗagawa sai kuka da na fasa. A nan ta shigo ta gargaɗe ni da in har na sake faɗa wa Daddy abin da take min to sai ta halaka ni. Na tsorata sosai, na yi ta bata haƙuri. Sati ne ina ɗan gasa ƙafata ga ciwon jiki, babu mai bani magani, babu mai iya hana ta, kama daga 'yan aiki har zuwa kan mai gadi. A makaranta malamai har sun gaji da complain akan yanayina, sun gane cewa ina shan wahala ne. Sun taɓa zama da ita sai ta ce masu ai ni sikila ce shi yasa nake yawan jinya. Amma ban tari numfashinki ba, shin mahaifinki baya gane hakan idan ya dawo? Kuma me yasa take gana miki azaba bayan ita ma tana da 'ya'ya? Da ma a ce ba ta da su sai na ce kishi ne dan bata haihu ba. Kuma da gaske ke sikila ce? Shi ma wannan ɗin za mu iya kiran shi da haka domin mahaifina yana matuƙar ƙaunata kuma ya fito ƙarara ya nuna hakan. Ko mene za a yi kuma ko meye nashi zai ce Ahmad Ahad, duk abin da ya samo zai ce nawa ne. Ya zame min wani haske na rayuwa. To ita kuma yadda ta ga ya fifita ni akan 'ya'yan shi shine abin da take jin haushi wanda har ya sa take gana min azaba idan baya nan. Maganar kuma ciwo, mahaifina yakan yi wata 3 baya ƙasar. So wani lokacin har sai na warke. Sai dai idan na yi rama sai ta ce ai na yi rashin lafiya ne bayan tafiyarsa. Kuma idan yana nan baka ga yadda take min ba. Tana nuna min ta fi so na akan 'ya'yanta ma. Su kuma ban san me yasa ba su taɓa fallasawa ba. Wataƙila ta gargaɗe su ne. Sannan kuma ni ba sikila ba ce, ni AA ce. To inda Allah ya taimake ni, Daddy ya yi min jumping kuma na fara makaranta da wuri dama kasancewa ta ina da ƙoƙari sosai. To a haka fa na gama primary school. Wani gidan man fetur su ne suka bani scholarship na taho ƙasar nan na yi secondary school saboda ƙwazo na. To a haka ma cewa ta yi ƙarya ne, Daddy ne ya biya min shine za a raina mata wayo. Tunda na zo ƙasar nan sau biyu kacal na je Nigeria. Zaman ƙasar nan ya fi min daɗi, ya fi min samun nutsuwa domin a nan kula ake da ni sosai kuma ana saka min ido. Ba ma fita ko ina sai tare da teachers ɗinmu. To bayan kuma na kammala karatun shine zuwa na na biyu. Ashe daman Daddy tuni ya fara min fafutukar dawowa yin digiri. Ya lura bana jin daɗin can, don haka ban daɗe ba na dawo. Sai dai kuma yanzu bana hannun kowa. A yanzu ni ce wadda zan yi wa kaina tarbiyya. Wannan shine taƙaitaccen tarihi na. Ta ƙarasa maganar tana kallon shi, fatin idonta duk sun jiƙe da hawaye. Bai ce komai ba, ita kuma ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Ni marainiya ce mara asali. Ina so na saka wa mahaifina bisa irin ɗawainiya da kuma amanna da ya bani. Yana da tabbaci a kaina. Zan yi ƙoƙarin tabbatar da hakan. Na gode sosai da ka taimake ni. Da a ce abokinka ya samu galaba a kaina, da ya ruguza duk wani tanadi na, da ya yi min tabon da zai bi ni har kabarina, da ya yi min ciwon da ba zai taɓa warkewa ba." Ta juya ta ɗauki jakarta ta rataya sannan ta ce, "Ni zan koma hostel, na gode sosai." Tafiya ta fara kawai ta ji ya kira sunanta. Juyawa ta yi ta kalle shi, har lokacin yana zaune a wancan gurin. Kuma baya kallonta don idanunsa na ƙasa. "Zan zamo kariya a gare ki." Ɗan zaro ido ta yi cike da mamaki. Ya taso ya dawo gabanta ya tsaya. "Idan har kin aminta da ni, kuma kin yarda ba zan cutar da ke ba, to ni na yi alƙawarin zan zamo maki uwa." Kuka ta fara mara sauti, shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Lokacin da Manal ta aikata abin da ta yi, na ƙudiri cewa na daina yarda da duk wata Bahaushiya da take karatu a wannan ƙasa, amma kuma ke na ji tausayi ya kama ni a lokacin da na ji labarinki, don haka ni zan zama fitila da za ta riƙa haskaka rayuwarki. Na yi alƙawarin ba za ki ƙara kukan maraici ba." Gwiwoyinta ta sauke ƙasa tana kuka ta ce, "Karo na farko a rayuwata na samu wanda yake tausaya min.
Hanky ya miƙa mata, "Share hawayenki, ki daina kukan maraici. Zan tsaya maki a ko da yaushe." Ci gaban labari. Fawaz ya tashi zaune sannan ya damƙe fuskar shi. Kan shi ji yayi yana wani irin azabar ciwo. Da ɗan gudu ta shigo ɗakin, sai kuma ta tsaya tiris a ƙofa. Kallon kallo suka fara kafin ta ƙarasa ta zauna kan side drawer. "Yaya, na san ka fita lafiya, amma ya aka ka dawo haka? Ko dai ta ƙi amincewa da kai ne?" Girgiza kai yayi, idanunsa sun yi jajir. Ya lumshe su tare da faɗin, "Ramlat, na tafka babban kuskure da ba zan iya gyarawa ba, har na fara tsoron hukuncin da Allah zai min." Kisan kai ka yi? Yaya, wai me yake faruwa haka? Habibti ita ce wadda Zayyan yake aure. Masoyinki shine ya auri masoyiyata, kuma ni ne sanadin faɗawarta ga halaka. A kiɗime ta miƙe tsaye cikin tashin hankali, idanunta tuni sun fara zub da hawaye. Kenan kai ma kana da cutar ƙanjamau? Idanun shi sun kaɗa sun yi jajir, yayin da ita kuma ta kafe shi da ido tana jiran amsa. Ganin ba shi da niyyar bata amsa ya saka ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi, sannan ta kalle shi ta ce, "Ashe ni nan ina ta zagin matar Zayyan da ta cutar da shi, ashe kai ne babban macuci, kai ne wanda ka ruguza farin cikin ƙanwarka Kano da kuma amininka yaya, daman kai ne kake ɗauke da HIV da." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta juya da sauri ta bar ɗakin cikin kuka. Kallonta kawai yake, zuciyar shi na ƙuna, ji yake ina ma ya dawo da baya domin gyara kuskuren da ya tafka. Ramlat kuwa na shiga falo da gudu ta ƙarasa jikin Mamma ta kwanta ta ƙara fashewa da kuka. "Mamma," shi ne abin da ta faɗa cikin shashsheƙar kuka. Me ke faruwa? Ko wani abin ne ya faru? Wani abin ya samu Fawaz ɗin? Girgiza kai kawai ta yi, sannan ta tashi ta yi ɗakinta da gudu. Da mamaki Sumayya ta kalli Mamma ta ce, "Mamma, na kasa fahimtar abin da yake faruwa. Ko dai na kira Daddy?" A'a Sumayya, ki bar shi kawai. Mommy, amma na ga daga ɗakin yaya ta fito tana kuka fa. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Komai zai wuce, kar ki saka damuwa a ranki. Kai kawai ta gyaɗa, amma fa hankalinta a tashe yake. A fusace ya shigo falon. Zaliha da ke zaune ta yi saurin miƙewa tsaye saboda tsananin firgici. "Ina Amatul Ahad?" Ya yi tambaya cikin faɗa. Tana ɗaki. Zaliha ta yi maganar murya a sarƙe. Wucewa ya kai tsaye ya tura ƙofar bedroom ɗin. Amatul Ahad tana zaune jikin mirror. Fitowarta daga wanka kenan. Ta tsorata ainin yadda ta gan shi a fusace. "Baki da gaskiya, shi yasa duk sanda na shigo kike tsorata." Kallon shi kawai take yi, ta kasa furta ko da kalma ɗaya. "Me tsakaninki da Fawaz?" Ɗan zaro ido ta yi, sai ta haɗiyi yawu saboda tsoro. Sannan a hankali ta fara girgiza kai. "Za ki ce min baki san shi ba?" Girgiza kai take yi, sannan ta ce, "Ni ban san shi ba." "Ƙarya kike yi," ya faɗa cikin tsawa yana haki. Sai ta zabura tsabar tsoro, ta rintse ido kuwa saboda ta yi famu. Da yatsa ya nuna ta, sannan ya ci gaba da faɗin, "Tun kafin Fawaz ya ganki ya tsane ki. Da shi ne a situation ɗina ma zai iya illata ki fiye da haka, amma kuma abin mamaki yana ganin ki sai ya sauko har yana faɗin in miki sassauci." Ajiyar zuciya kawai take saukewa tana kallon shi. "Kin yi karatu a New York, shi kuma ya yi karatu da aiki a New York. To wallahi muddin na binciko na gano cewa kina da alaƙa da shi." Kaɗa hannu kawai yayi sannan ya fita ya bar ɗakin. Kuka ta saki ta rufe fuska da hannu tana faɗin, "Fawaz, ba zan tona maka asiri ba. Ni na san waye Zayyan, na san irin zuciyarsa ta marasa imani da tausayi. Don haka zan rufa maka sirrinka. Zan shafe babin alaƙar da muka yi da kai. Ba zan taɓa zama sanadin rugujewar abotarku ba. Da izinin Allah ba zan raba abotar da ta daɗe da ƙulluwa ba." Kuka ta ci gaba da yi cikin ƙunar zuciya. Bayan kwana 2, tana kwance a kan sofa ta lumshe idanunta. Kanta na sara mata sosai. Ba bacci take ba, amma idan ta buɗe ido ji take tamkar kanta zai fashe. Sam ba ta son ganin haske. Turo ƙofar Zaliha ta yi ta shigo, sannan ta durƙusa gabanta. "Anti, na gama shiryawa." Zaliha, "Na'am anti." "Ina so don Allah ki sanar da ni. Shin wane irin yanayi karuwai suke shiga yayin da suka tuba?" Shiru Zaliha ta yi ta kasa cewa komai. "Zaliha, shin idan mutum yana aikata abin da ba daidai ba kuma ya zo ya shiryu, bai cancanci sassauci ba? Me na yi wa rayuwa? Me yasa ni ba zan samu sassauci da kuma jin daɗin rayuwa ba?" Da sauri Zaliha ta dafa kafaɗun Amatul Ahad. "Anti, ki yi haƙuri. Komai da kike gani a rayuwa dole idan ya yi farko zai yi ƙarshe. Kuma insha Allahu nan ba daɗewa ba za ki samu sassauci." Tashi ta yi a hankali ta zauna, sannan ta goge hawayen da bai bar zuba ba.
Ni ma addu'a nake a koda yaushe. Ina so in samu sassauci kafin na koma ga mahaliccina. Za ki samu anty, insha Allah wannan hawaye naki wata rana zai koma hawayen daɗi. Allahu ya sa. Amin ya rabbi. Ki ɗauko min hijab ɗina, sai ki faɗa wa Sani ya fito da mota mu je asibiti. Na ji kamar jinina na neman ƙarewa. Ga zazzaɓi ina ji. Da sauri ta miƙe ta nufi closet. Kan kujerar da take zaune ta yi saurin sauke ƙafafunta ƙasa. Yayi, don Allah ka yi haƙuri akan maganganun da na faɗa maka ɗazu. Raina ne ya ɓaci kuma ban san haka abin yake ba. Ka san har yanzu ina son Zayan kuma na ji zafin abin da ya faru da shi, amma kuma babu yadda za a yi na cire ka daga sunan ɗan uwa, domin a ‘'yan uwan ma kai na daban ne. Murmushi ya yi sannan ya ce, babu komai, kada ki damu. Amma yayi, don Allah. Da hannu ya dakatar da ita sannan ya ce, a yanzu ba ni da natsuwa, don haka don Allah kada ki yi min wata magana. Shiru ta yi tana kallon shi. Shi kuma ya ci gaba da faɗin, ki tashi ki je ki abin da za ki yi. Ni ma zan je gurin Sumayya don na san tana jin haushina. Amma kafin nan zan fara zuwa. Kallon ta yayi ya ga tana murmushi. Ki je kawai, na gama da ke. Tashi ta yi ta bar gurin da ɗan saurinta, shi kuma ya ɗauki key ya fita. Kai tsaye gidan Zayan ya nufa. Bai kira shi a waya ba, bai kuma san me zai faɗa wa Zayan ba. Shi dai kawai so yake ya je ya ga habibtinsa ya kuma ba ta haƙuri akan abubuwan da suka faru. A fusace ta fito daga ɗakin, da sauri nurse ɗin ta biyo ta. Ranki shi daɗe, ya na ga kin fito ba tare da kin ce komai ba? In dai wannan ce, ba zan duba ta ba. Ba ta san ciwon kanta ba, don haka a samu wani ya duba ta ko kuma su nemi wani asibitin. Tana gama faɗa ta wuce abinta, ita kuma nurse ɗin ta koma cikin ɗakin cike da tausayawa. Da sauri Zaliha ta ƙaraso gurin ta ce, don Allah ku taimaka mata, tana jin jiki wallahi. Kallon inda Amatul take suka yi, tana zaune kan gado, ta daddafe hannayenta kan gadon, tana cije leɓe yayin da take sauke numfashi ɗaya bayan ɗaya. Idan har na ce zan haɗa Dr. Sumayya da wani, to zan iya samun matsala a aikina. Don haka zan nuna miki ofis ɗinta, ki je ki ƙara roƙonta. To ki nuna min don Allah. Da sauri ta ƙarasa gurin Amatul Ahad ta ce, sannu anty, za ta zo yanzu ta duba ki insha Allah. A ƙofar gate ya yi parking ya yi horn. Da sauri mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofa ya fito. Sauke glass ya yi, suka gaisa sannan ya ce, Zayan baya nan? Eh, gaskiya ya fita tun safe. Matar gidan fa? Shiru ya har sai da Fawaz ya sake cewa, tana ciki? A'a yallaɓai, ita ma yanzun nan suka tafi asibiti, ni kaɗai ne a gidan. Ko ka san asibitin da suka tafi? Eh to, wallahi na manta sunan. Amma dai bari na baka lambar Sani dan shine ya kai su. To babu matsala, bani lambar tashi. Miƙa masa yayi, ya saka masa namba sannan ya bashi wayan. Sai da ya fara tafiya sannan ya kira Sani, ya yi masa bayani shi ɗan uwan Amatul Ahad ne. Ai Sani da sauri ya faɗa masa sunan asibitin, ya yi mamaki ƙwarai dan ganin cewar nan ne ma asibitin da Sumayya ke aiki. Har ƙasa ta durƙusa a gabanta, bata damu da mata biyu da ke zaune a ofis ɗin bayan Sumayyar. Dan Allah likita, ki taimaka ki duba ta. Yau kwana 2 tana zub da jini, dama tsoron hakan ne ya hana ta zuwa asibiti. Ke da Allah tashi ki fita ki bar min ofis. Ki ga mutane nake dubawa ba, kin wani shigo kai tsaye. Dan Allah ki haƙuri, ki taimaka ki duba ta. Kin ga, ba zan duba ta ba har sai na gama duba duk jama'ar da ke waje suna jira. Sai ta bi layi, wataƙila in tausaya in na gama in ga abin da zan iya. Idan ku na gaji ma zan yi tafiyata ne. Likita, kada ki sake roƙona. Iya abin da zan iya kenan. Sumayya ta katse Zaliha da faɗin haka. Jiki a sanyaye Zaliha ta fita ta tambayi wace ce ta ƙarshe, aka nuna mata wajen mata 15 ne za a duba kafin ita. Hankali a tashe ta juya ta koma ɗakin. Fawaz kuwa yana shiga ya sake kiran Sani. Sani ya sanar masa dama tun da ya kai su ya fita ya bar asibitin, ya sanar da shi room number ɗin. Ofis ɗin Sumayya ya nufa domin baya so su haɗu ba tare da ya je ba, musamman da ta bar gida rai a ɓaci. Yana zuwa ƙofar ofis ɗin yayi knocking sannan ya shiga. Ɗago kai tayi tana ganin shi ne, ta yi murmushi tare da cewa, Fawaz, barka da zuwa. Kallon ɗaya daga cikin matan da ke zaune ta yi tare da faɗin, ba shi kujerar ya zauna mana. No, ta bar shi kawai. Ya za ki tashi marar lafiya ni kuma ki ce na zauna? Bari na je na dawo kafin mutane su ragu. Dan na ga wasu a can zazzaune. Amma dai ba fita za ka yi daga asibitin ba? Eh, zan yi dubiya kafin ki gama. Ok. Juyawa ya fita, ita kuma tuni ta saki rai tana fara'a. Kai tsaye ya wuce ɗakin da Sani ya yi masa kwatance, sai da ya fara knocking kafin ya tura ƙofar ya shiga. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.